Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na Mu Leƙa Fadar Gwamnatin Jihar Zamfara. Shi dai wannan shiri, shiri ne da ke zuwa masu kallon mu a kowane mako domin sanar da ku halin da jihar Zamfara ke ciki kan al'amuran yau da kullum. Ɗaukan nauyin shirin daga ofishin mai baiwa gwamna shawara kan wayar da kan al'umma da kafafen sadarwa, ƙarƙashin jagorancin Honorable Zailani Baffa, daga nan gidan talabijin na Standard Voice. To, masu kallonmu, sai ku kasance tare da mu domin ganin abin da ya wakana a wannan mako. Amma kafin mu shiga cikin shirin, mu shakata da wannan.
Kai yara na, ku ban kiɗin Matawalle, bari dan ƙasar Hausa, uban su Bello mai ban tsoro. Da kaji tambura na hawa, kiɗin manya ne. Kiɗin Shatiman daular mujaddadi sai taro, karuwa da kada gwamna maganin mai ida. Faɗa ma bani shi tsaya da baya kai ya zura ke in ya kiji ya shiga yanzu kaddara na ci ne. Saboda duk wanda yaro ya girma in yaro ne, kuma duk yadda ya kaɗi da kan shi duk in za ta yi irin kiɗin turayen gidan ba mu buga mai. Saboda duk wanda muka girgiza su bai kai gayya. Aradu mu turayen gidanmu sai jarumai kiɗin ga sai kai dodo maciyan dodon ne. Uban su Ibrahim gwamna Bello baban Ummi. Uban su Nana da Abdul Jalilu kai dai gayya. Uban su Ahmadu baban Fahad, uban su Rukayya. Uban su Zainabu baban Umar da bi sai taro. Ana da kukan kura ka wace gayya karnai faɗa ma yaro bai san dawa akwai manya ba. Yanzu kar ta san kar da kai da arnan gaba. To ina wani mai gardama ya zo mu gwada mai aradu ga dodo na maciɗiyan dodon ni. Mijin su Fatima giwa, mijin su Aisha da Balki. Dodo mijin Maryama yara ko da mai gita. Zamfarawa har gobe addu'a da suka yi ma Ubangiji ya isan ma ga inda ba ka iya. Sun gaya muna sun gane gwamna ba ka da laifi, sun ce ka yafe masu laifukan da sun ka azama. Rashin sani ne su yanzu nasu sun yafe ma. Ka yanzu ga ayyukan da gwamna ke tsarawa cikin jihar Zamfara sai da hasada ko kyama. Mahasada su kuma ba gangaren suka so ba. Suna tabin shi da sheri, Shatima bai nuna kamar da mo shi ke ko sun mace shi bai kokawa. Hankulin da ka kai gashi rafi ya sa kamar yau kana gaba don gaskiyar ka ce jarinka. Masada na nan na ta kulla makircin su amma na banza don bayana ka tasiri ba. Hasada kuma in dai akwai rabo taki ce. Gwamna kai dai ɗauɗan mala ka ɗauki takobi ka ɗaura sulken yaƙi faɗa yana tasowa. Irin gidan ku da ɗai ba shi razana ranga ba. Kai da dubin Matawalle in kana ganewa ko da kallo ka san gwagwarmaya ya gada. Ni ko yaƙi in ba haɗa ba ba ni rabawa aradu Allah to yanzu shawara ko tsoro. Ka yanzu kowa na kai ka makami shi ka tsoro Shatima shin da'a babu ko zanen goya. Irin gidan ku da ɗai ba shi razana ranga ba. Kura gaban Allah gwamna mai ban tsoro alwa yau dai kai ne gaban su ba su ne ba. Sai su dangana baye suna bayan Allah. Abayo kura mu je gaba don Allah gwamna mai ban tsoro alwa yau dai kai ne Shatima ba su ne ba. Sai su dangana baye suna bayan Allah.
Gwamnan jihar Zamfara Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, Bardan ƙasar Hausa, Shatiman Daular Usmaniya, ya rantsar da Sanata Hassan Muhammad Nasiha a matsayin sabon mataimakinsa.
I, Senator Hassan Mohammed Gusau,
do solemnly swear that I will be faithful and bear true allegiance
do solemnly swear that I will be faithful and bear true allegiance
to the Federal Republic of Nigeria, that as the Deputy Governor,
to the Federal Republic of Nigeria, that as the Deputy Governor, I will discharge my duties to the best of my ability, faithfully, in accordance with the Constitution of the Federal Republic of Nigeria and the law,
I will discharge my duties to the best of my ability, faithfully, and in accordance with the Constitution of the Federal Republic of and the law, and always in the interest of the sovereignty,
and always in the interest of sovereignty, integrity, solidarity, well-being, and prosperity
integrity, well-being, and prosperity of the Federal Republic of Nigeria.
Of the Federal Republic of Nigeria.
That I will strive to preserve the fundamental objectives
That I will strive to preserve the fundamental objectives and directive principles of state policy contained in the Constitution
and directive principles of state policy contained in the Constitution of the Federal Republic of Nigeria,
of the Federal Republic of Nigeria.
That I will not allow my personal interest
That I will not allow my personal interest
to influence my official conduct
to influence my official conduct Or my official decision.
or my official decision. That I will, to the best of my ability,
That I will be, to the best of my ability, preserve, protect, and defend the Constitution and the Federal Republic of Nigeria.
preserve, protect, and defend the Constitution of the Federal Republic of That I will abide by the code of conduct
That I will abide by the code of conduct contained on the Fifth Schedule of the Constitution of the Federal Republic of Nigeria.
contained in the Fifth Schedule of the Constitution of the Federal Republic That in all circumstances, I will do right to all manner of people
That in all circumstances, I will do right all manner and people according to law, without fear or favor, affection or ill will, that I will not directly or indirectly communicate or reveal to any person any matter which shall be brought under my consideration or shall become known to me as the Deputy Governor,
according to law, without fear or favor, affection or ill will, That I will not directly or indirectly communicate or reveal to any person any matter which shall be brought under my or shall become known to me as the Deputy Governor, except as may be required
except as may be required
for the due discharge of my duties as the Deputy Governor.
for the due discharge of my duties as the Deputy Governor.
So help me God.
So help me God.
Hakan na zuwa ne jim kaɗan bayan da 'yan majalisun dokokin jihar suka kaɗa ƙuri'un tsige tsohon mataimakin gwamnan, Barista Mahadi Ali Gusau, kuma sun tsige shi nan take.
Ibrahim.
Without any observation and amendment, the Board of Proceeding of Thursday, 10 February 2022, which equivalent to أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. My respected honorable members, Assalamu alaikum once again. You may recall that pursuant to Section 188, subsection 1 and subsection 2 of the Constitution of the Federal Republic of Nigeria, 1999 as amended, an allegation signed by 18 honorable members of this honorable house was presented to me as the Speaker of the Zamfara State House of Assembly. The allegations stated that the holder of the office of the Deputy Governor of Zamfara State, Barrister Mahdi Aliyu Muhammad Gusau, is guilty of gross misconduct. You may equally recall that on the 10th day of February 2022, this honorable house in sitting number 121, through a motion supported by 18 honorable members, declared that the allegation be investigated. Consequent to the above, on the same day, pursuant to the section 188, subsection 5 of the Constitution of the Federal Republic of Nigeria, 1999 as amended, I requested the Chief Judge of the state for the appointment of a panel to investigate the allegation. Today, being Wednesday, the 23rd day of February 2022, the panel has presented their report to me as the Speaker of the Zamfara State House of Assembly. The verdict of the report reads as follows. Lines in the consideration of the allegations contained in the notice of allegation, The panel took evidence from the seven witnesses called by the complainant and admitted 46 exhibits put into 16 broad categories. The witness statement on the oath are contained in volume 2 of this report. In line with the section 188, subsection 9 of the 1999 Constitution of the Federal Republic of Nigeria as amended, quoted herein before, we hereby report to the Zamfara State House of Assembly, Gusau, Zamfara State, that the allegation of abuse of office by His Excellency, the Deputy Governor of Zamfara State, Barrister Mahdi Aliyu Muhammad Gusau, Esquire, an allegation of the failure to discharge constitutional duties contained in the notice of allegation have been proved. Dated this 23rd day of February 2022. Signed, Justice Halidu Tanko Soba, retired as the chairman. Oladipo Okefisi, SAN, Deputy Chairman. Abdul A. Ibrahim, SAN, member. Hussaini Zakariya'u, SAN, member. Ahmad Buhari Raba, Esquire, member. Amina Tanimu Marafa, member. Sani Mande, member.
Constituency. Honorable Kabiru Hashimu, Maru South Constituency. Honorable Shamsuddin Hassan, Talata Mafara North Constituency. Honorable Aminu Yusuf Jangebe, Talata Mafara South Constituency. Honorable Musa Bawa Musa, Tsafe East Constituency. Honorable Aliyu Namaigora, Tsafe West Constituency. Honorable Salisu Usman Zurmi, Zurmi East Constituency. Absent.
As follows are the results. We have a number of 20 ayes in affirmative, sir.
Right Honorable Speaker, sir, distinguished honorable members, we have zero nays.
The results show that 20 of honorable members are say ayes, while zero no. Therefore, unanimously, the House has voted as ayes. Now, by provision of the law, the Deputy Governor of Zamfara State, Barrister Mahdi Aliyu Muhammad Gusau, being guilty of gross misconduct, is removed from office from today, 23rd day of February 2022. Those in support may say aye. Against say nay. The ayes have it. Now, in this honorable house, do receive a report from the Right Honorable Speaker of the Zamfara State House of Assembly, finding of the panel duly constituted to investigate allegation of gross misconduct against His Excellency the Deputy Governor of Zamfara State, Barrister Aliyu Muhammad Gusau. And the House unanimously agreed and adopted the subs.
Gwamnan jiha Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ya ce ya rantsar da sabon mataimakin nasa nan take, inda 'yan majalisun dokokin jiha suka tumɓuke tsohon mataimakin nasa, Barista Mahadi Ali Gusau. Ya kuma ce ofishin mataimakin nasa bai kamata ya ci gaba da zama haka ba tare da an maye gurbinsa da wani mutum ba. Ya kuma ƙara da cewa an zaɓo Sanata Hassan Muhammad Nasiha ne domin ya kasance a matsayin mataimakin gwamnan jiha, ba don komai ba sai don cancanta da kuma nagartarsa domin ba da gudunmawa wajen inganta jiha da ma ƙasa baki ɗaya.
Bayan majalisa ta tantance wannan mataimakin gwamna, ya same ni ofis, ya ce, "To, mai girma gwamna, kahin in ɗauki rantsuwa, ina son don Allah rantsuwar da aka ba kwamishinoni ni ma zan ɗauke ta." Ya ce saboda dole ne duk wanda ke aiki da kai ya tabbatar da ya tsarkake ne ga gehen da wasu za su taho su ce kila wani ma'aikacinka bai yi ba. Ya ce to yana son ni ma in rance yau kahin ka rantsar da ni. Wanda abinda mun kai ta nema a yi ne tsohon mataimaki na ya kasa yi, yana guje-guje, bai waga kotu bai waccan gobe. Mun ce ya zo ya rance, ya kasa rance har bisa ga yau. Alhamdulillah, Allah ya iko ne da addu'o'in al'umma, yau Allah ya fitar da shi, an samu sabon deputy gwamna. Saboda haka muna tabbatar ma Zamfara cewa in Allah ya yarda Za a tsaya a yi aiki kamar yadda doka ta tanada. Sannan yanzu aiki zai rage ma gwamna. Da kusan shekara guda ni kaɗai ke tafiyar da aikin gwamna da deputy gwamna. Yau Allah ya kaddari na samu wanda zai taimaka mani tare da kwamishinoni na da masu bani shawara da daraktoci na, generals da sauran duk ma'aikatan gwamnati. Kamar da kuka sani, Hassan Nasiha tsohon ɗan siyasa ne ko mai sauraron al'umma ne. Saboda ina kira gare ka a matsayinka na mataimakin gwamna, aikinka shine ka tabbatar da cewa haɗa kan al'umma shi kan shi ɗaya daga cikin aikin da za ka ci gaba da yi. Jihar Zamfara ba mu da jihar da ta wuce wannan jiha. Dole mu yi duk abin da za mu yi mu tabbatar da cewa wannan jiha mun haɗa kan al'umma, mun yi abu ɗaya. Muna da babban ƙalubale da muka samu shine na tsaro. Matsalar tsaro, kamar da ka sani, kana Senate, muna nan muna ba dare ba rana. To kai ma dole yanzu ka kasance a koyaushe al'umma na iya samun ka, sannan kuma ka kasance wayarka koyaushe buɗe take domin ba da shawarwari, a saurari sarakuna, a saurari malamai, a saurari har ƙaramin yaro in ya bugo ya baka shawara, ka ɗauka ka ji shawarar shi. Wannan shi zai sa inda muke da kurakurai za mu gyara. Shi zai sa inda an ka ga wata ɓarna, in ka jiya nan take za ka yi maza-maza ka ɗauki mataki in gwamna bai nan. In gwamna na nan, ka sanar da ni cewa ga inda matsala take domin a yi maza a gyara. Saboda haka muna yi maka murna da wannan mukami da Allah ya baka. Wannan mukami Allah ya baka shi ba ni ba ko majalisa ko Chief Judge. Allah ya kaddare wa za ka zama mataimakin gwamna. Ka yi imani da haka, sannan ka ɗauki kowa naka ne. Yau jihar Zamfara da ɗan APC, ɗan PDP, da musulmi da waɗanda ma ba musulmi ba, nauyinsu ya rataya kai ma gare ka. Don haka ka wa kowa adalci, ka saurari kowa, domin ta nan ne za ka san me ke matsalar al'ummar da kake jagoranci. To haka muna godiya ga al'ummar jihar Zamfara, kuma muna neman addu'o'i gare ku na ci gaba da samun zaman lafiya da kuma cire mana munafukai a cikin waɗanda muka ɗauka, da babu waɗanda za su ba mu shawara tsakaninsu da Allah, ba su ba mu shawara domin aljihunsu ba. Don haka muna godiya ƙwarai, Allah ya saka muku da alheri, ya kai kowa gida lafiya.
Da yake jawabi lokacin rantsar da shi, Sanata Hassan Muhammad Nasiha ya sha alwashin ba da goyon baya 100% ga gwamnatin jihar Zamfara domin kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Sanata Hassan Muhammad Nasiha, kafin ya kasance matsayin mataimakin gwamnan jihar Zamfara, ya kasance wakili a Majalisar Dattijan Najeriya, bisani ya ɗare kan karagar mataimakin gwamna a yanzu.
Dare na ga wayarka, na yi tsammanin irin abin da muka saba ne. Ta da ni bacci, ka ban shawara, in baka shawara. Sai ka ce min ina ina? Na ce ina Abuja. Ya ce a baka da hankali. Abuja? Ana cikin wannan yaƙin ka koma Abuja, in ma mun tura ka Abuja to dawo yanzu. Na ce Excellency, ɗaya na dare yanzu. Na ce dawo yanzu. Your Excellency, a min haƙuri zuwa 7:30 na safe. Ya ce to na ma, amma ka tabbatar da 12 rana kana Zamfara. His Excellency irin yanayin aikin shi da tsarinsa na jarumtaka. Ya ƙi ya gaya min wani aiki ne zai ɗora min. Ina shigowa sai SSG ya ce, "Hassan, ina CV ka?" Na ce, "Ai wuce wannan wuri, da nake kwamishina, yanzu kai waye ba kwamishina ne ba ka CV." Ya ce, "A kawo CV ka, mai girma gwamna ya ce." Na kusan gwamna ya ce abu ba ka da shi. Na ce, "Dole na kare ma." Na ba shi CV na, sai na ce, "Ina za ka da shi?" Ya ce, "Majalisa." Laihin me ne? Ya ce, "A ba laihi kai ba. Ƙur'ani za a rataya." Muna zaune sai ga speaker kowa ya ce, "SSG, shin wane ne deputy gwamna? Mun gama aiki." SSG shi ma speaker bai san waye deputy gwamna. Sai ya ce, "Yanzu na aka ba ni umarni, deputy gwamna shine Sanata Hassan Muhammad Nasiha." Sai ya kabbara ya ce, "Allahu Akbar, Allah ya yi gaskiya. Duk wanda ya yi dole a yi masa. Kuma duk wanda ya riƙe amana zai ga amana." Your Excellency, ka ba mu amana. Your Excellency, mun faro siyasa da kai nan hall ɗin nan aka rantsar da mu da ni da kai a matsayin kwamishina.
Shekara 25 yau ga mu kuma yau ka rantsar da ni. Kuma Allah ya baka wurin a matsayin kana gwamna cikin wannan hall. Wannan ishara ce gare mu. Kuma wannan shekara 25 duk na sani dare da rana ba abin da muka yi banda hidimar al'umma. Kuma na san irin zuciyarka game da ɗan adam. Kai dai ya za ka sa ɗan adam ya sheƙa, ya ji daɗi kuma ya murmushi. Shi yasa in ka tashi wata kyauta sai ma mutum ya wani. Your Excellency, mulki ga yanzu a jihar Zamfara ba ƙawa ba ce, ba gatanci ba ne, ba wani fahari ba ne. Da duk wanda ya san ciwon kanshi tun ba ga gaba rantsuwa da mutum ya gani. Aiki ne da yawansa, kuma aiki ne wanda yake duk wanda yake da tausayi da imani to sai ya girgizu. Akwai wani labari a Excellency da aka bani lokacin Shehu Shagari, Maitatsine ya kwale ƙone Kano gaba ɗaya. Kuma da wannan lokaci ya kai wata takarda ce ga ka sa hannu, bi iznillahi ta'ala awa 3 zan gama da Maitatsine. Shugaban ƙasa wannan lokaci, Allah ya ji ƙanshi, ya ce na yarda in sa hannu, amma a za a yi ka kore shi ba tare da an kashe ɗan adam ba. Ka koma ka ƙara zagayowa 'yan awaki ka gani ya za mu yi kore Maitatsine. Ya bar Kano. Ya dawo ce na zagaya na gani zan kashe Maitatsine da mutane ne kuma har da maƙwabtan da abin bai shafa ba. Shagari ya ce idan yana da ranar da ya tunawa ya baƙin ciki, wannan ranar da ya sa hannu a kashe ɗan adam. Your Excellency, gwamnatin yanzu ha, mulkin yanzu ha, ya yake? Kana ji kana gani ana ƙone zuri'a, ana ƙone sarki, a ƙone gidan shi, a ƙone abincin shi, a ƙone gari gaba ɗaya. Kuma kai a shugaba, to a za ka yi? Dole ka yi tunanin ceto sauran waɗanda a raye. Shi ba ka da wani option, illa ka ɗauki matakin da waɗannan za su rayu. To cikin wannan yanayi muke yanzu. Muna addu'a Allah Ubangiji ya ba mu hanya wadda zai zamantowa sulhun da ka biɗa, sulhun da ka biɗa ya kasance ya dawo, al'ummar nan sun gane su dawo, ya zamanto mun samu sauƙi, talaka ya baccin shi da filo. Your Excellency, masu kuɗin garin nan sun same ni, masu arzikin garin nan sun same ni. Suka ce sun zo gidana ba don siyasa ba. Sun zo gidana ne domin su yi godiya, in isar da godiyarsu zuwa gare ka. Na ce me ya muku, kuɗi ya ɗauka ya ba ku, ko ko a kayayyaki ya ba ku? Suka ce babu ko guda. Mun zo mu yi godiya da Allah ya ba mu Dr. Bello Matawallen Maradun ga wannan zamani ne. Suka yi mini rantsuwa da Allah da ba Dr. Bello a gwamna ba ga yanzu, wallahi duk mai arziki garin nan da ya bar Zamfara. Ashe ka ga wannan daga jajircewa ka. To yau ka ɗauko ni in zama mataimakinka. Ina tabbatar maka da izinin Allah ta'ala zan ci gaba da ɗaukar karatu, zan ci gaba da monitoring naka na working naka in ga irin matakan da ka ɗauka. Da izinin Allah ta'ala ni ma zan riƙa gwargwadon ƙarfi na. Addu'a mu a nan, muna maka addu'a Allah ci gaba da riƙa maka, ya riƙa mana.
Amin.
Ya riƙa ma dukkan sauran kwamishinoni da dukkan ciyamomi na ƙananan hukumomi da malamai da dukkan sarakunan wanda yake dare da rana matsaloli na iske su kuma su ma suna isko mu. Malamai da ke mana addu'a, ba mu da wata mafita ban da addu'a ga wannan lokaci. Muna kira gare ku, ku ci gaba da mana addu'a, ku ci gaba da wannan jagora namu addu'a. Allah Ubangiji ya riƙa masa, ya riƙa wannan jiha. Ƙarshe ina son yi godiya ga duk wanda ya zo wannan wuri, cewa mai girma gwamna ya yi kira ga a riƙa mana wannan aiki, a riƙa mini wannan aiki. To da Allah kada a ba mu da dabara. A ba mu shawara, shawara wadda ta cancance mu, mu yi amfani da ita domin wannan jiha ta samu zama lafiya. Allah muna roƙo gare ka, muna addu'a gare ka, ka ba mu zama lafiya cikin jihar Zamfara.
Amin. Idan za ku iya tunawa, 7 ga watan Fabrilun shekara ta 2022, shugaban kwamitin yaɗa labarai na Majalisar Dokokin Jihar Zamfara, Honorable Shamsuddin Hassan Basko, ɗan majalisa mai wakiltar Mafara ta Arewa, ya bayyana matsayin Majalisar Dokokin Jiha Akan tsige tsohon mataimakin gwamna Barista Mahadi Ali Gusau.
Mun tara ku ne nan domin mu yi muku bayani akan matsayin Majalisar Dokoki ta Jihar Zamfara. Kamar yadda muka sani, Majalisar Dokoki ta Jihar Zamfara, shugaban wannan majalisa ya karɓi report daga shugaban kwamitin account na al'umma, wato public account, wanda mataimakin kakaki wannan majalisa yake jagoranta. Muka samu report wanda ya kamata mu duba mu report ɗin nan. Muka duba, muka ga gaba ɗaya duk abin da ya kamata a ce ya cika na impeachment, wato bi ma'ana kora kenan ko yauwa, tsigewa daga kujera, sun kankama ga shi mataimakin gwamna. A wannan ne aka kawo wannan rahoto a wannan majalisar dokoki, wanda doka ta ba da dama idan ɗaya bisa uku na 'yan majalisu sun sa hannu akan a tsige mataimakin gwamna, to lallai lallai za a iya tsige shi a daidai wannan ɗaya bisa ukun wanda za a bi, amma matakai na doka. Kamar yadda wasu suke ta tunanin cewa an ba da court order ka a yi impeaching ɗinai, dama majalisar dokoki ba ta taɓa attempt na impeaching deputy gwamna ba. This is the first time. Wannan shine karo na farko. Wancan lokacin gayyata ta kawai muka yi, wanda doka ta ba majalisar dokoki dama tun daga gwamna har masinja ana iya gayyata ta cikin wannan gida. Saboda haka doka ce mun ka bi wancan lokaci mun ka gayyato mataimakin gwamna, amma ya ruga da gudu ya tafi kotu ta Abuja, ya kai kara, ya ce ana son impeaching ne, wanda kotu ta ba da dama ta ce kowa ya tsaya inda yake, amma bata ce kada majalisa ta yi aikinta ba, don constitution, doka, ita ta tsaro aikin majalisa, kuma ita ta yi majalisa, ko majalisar nan ita ka yin doka. Saboda haka babu yadda za a yi kotu ta ce kada majalisa ta yi aikinta. Kuma wannan dokar da tabbai, ko kuma in ce wannan odar da tabbai, tana da lifespan, wato tana da lokacin karewarta, tana da expiry date, kuma ta kare, ta yi lapsing. Kuma wannan attempt na farko ne na tsige mataimakin gwamna, kuma wanda wannan attempt din na farko, kuma ina tabbatar muku insha Allah attempt ne wanda shi zai hau kan layi kuma shi zai tafi daidai. Kuma ina so in sanar da duniya da 'yan jarida, duk wani wanda zai yi magana, ko mai mukamin siyasa, ko ma'aikacin majalisa, ko wani ɗan midiya, duk wanda zai yi magana game da majalisar dokoki, in dai ba ƙarƙashin jagorancin shugaban kwamitin yaɗa labarai na majalisar dokoki kan ci shi ba, to wannan labari ba ingantacce ba ne ko ba labari ne sahihi ba. Labari wanda zai fito daga wannan kwamiti na yaɗa labarai na majalisar dokoki, to shi za a ɗauka, kuma shi ne labari wanda ya kamata a ɗauka a yi amfani da shi. Mun yi cajin ɗin mataimakin gwamna da laifuka guda uku wanda a kansu ne, kuma insha Allahu za mu diba mu tsige shi. Wanda akwai bayanin da muka yi wanda na ce muku kotu da ya ruga ya je kotu, kotu ta ce bai ya dawo ya ci gaba da aiki na deputy gwamna, don ba ma a can mun kai na tsige shi ba, amma ku kanku kun kowa sanin bai dawo ba. Don haka bai aiki. Albashin mi yaka amsa? In ba ka aiki, albashin mi kake amsa? Sai a kawo wanda zai yi ma al'umma aiki, don dama an zaɓe ka ne don ka tsaya ka yi aiki. Sannan akwai kuɗaɗe da yawa waɗanda suka ɓace a ƙarƙashin ofis ne, waɗanda an yi bincike an gano cewa waɗannan kuɗaɗe an kashe su babu tushe babu makama. Don haka mu kuma wannan kwamiti wanda yake kula da wannan ofis ɗin mataimakin gwamna sun bi kuma sun gano matsaloli, sun fahimci dai completely mataimakin gwamna ya gaza. A bayan nan an ƙara gano cewa shi mataimakin gwamna ya amfani da waɗannan kuɗaɗe domin ya ƙara arzita kanshi da kanshi. So mu muna kira, mu sai ya samu wannan kwamitin ya yi kira ga 'yan majalisu da su aminta su sa hannu domin a kai ƙarshe a tsige shi. Kuma ina tabbatar muku insha Allah kamar yadda muka fara a wannan aikin, to in Allah yadda za mu kare shi lami lahiya lau, domin muna yi ne kan gaskiya kuma muna yi ne kan yadda muka ga ya kamata domin a taimaki al'ummar jihar Zamfara.
Daga nan sai shugaban alƙalan alƙalai ta jiha, Justice Kulu Ali, ta kafa kwamitin mutane bakwai domin bibiyar lamarin.
Within 7 days of the passing of a motion under the foregoing provisions of this section, The Chief Judge of the state shall, at the request of the Speaker of the House of Assembly, appoint a panel of seven persons who, in his opinion, are of unquestionable integrity, not being members of any public service, legislative houses, or political party, to investigate the allegation as provided in this section. Based on the above constitutional provisions, I received a letter of request from Right Honorable Speaker, Zamfara State House of Assembly, Right Honorable Nasiru Mu'azu Magarya, with reference number ZAMH/SPK/G/2022/002, dated 10th February 2022, to constitute a panel to investigate the allegations against the Deputy Governor of Zamfara State, His Excellency Barrister Mahdi Aliyu Muhammad Gusau, pursuant to the resolution passed by the Zamfara State House of Assembly in its sitting number 121 of Thursday, the 10th day of February 2022. The constitutional provisions are very clear. The use of the word "shall" in section 188, subsection 5 imposes a duty on me as the Honorable Chief Judge of Zamfara State to appoint a panel of seven persons who are of unquestionable integrity, not being members of any public service, legislative houses, or political party. I have, therefore, after careful consideration of your track records as persons of proven integrity, appointed you for this arduous task, believing that you will discharge your duty without fear or favor, affection or ill will, in accordance with the oaths you have just taken. Based on your individual capacity and collective responsibilities, I'm sure you will discharge this assignment in accordance with the constitutional provisions. You are enjoined to work as a team, and I'm confident you are equal to the task. The powers of the panel are as contained in Section 188, subsection 7 of the Constitution. May I therefore call on the panel to concentrate on the issues contained in the notice of allegations attached to the instrument of your appointment. You are to give the person to be investigated the opportunity to defend himself, either in person or by a legal practitioner of his choice. With these few remarks, I congratulate you on your appointment, and it is my singular honor to inaugurate the panel. I wish you God's guidance and protection in your deliberations.
Do solemnly swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Federal Republic of Nigeria, that as of a panel to investigate allegations against Deputy Governor of Zamfara State, Barrister Mahdi Aliyu Muhammad Gusau.
Kwanaki kaɗan bayan kammala binciken, da yake shaidawa manema labarai a ɗakin taron, shugaban kwamitin yaɗa labarai na majalisar, Honorable Shamsuddin Hassan Basko, akan sakamakon rahoton, ga kaɗan daga jawabinsa.
Good committee that was constituted by the Chief Judge of the state.
NTA ƙasa da shi.
They have submitted the report to the Honorable House, and then The report has been laid before the Honorable House, and then we have already unanimously take a resolution, which the resolution is to impeach or remove the deputy governor from office.
Thunder.
Now it remains or it stands the power of the governor as constitution prescribed that he will nominate another deputy governor, which will be screened in this hallowed chamber.
How soon is guilty in?
Gross misconduct and not performing his function or duties.
Is that enough?
Yes.
Within the law?
Within the laws. Because let me tell you, after we initiated this impeachment, it did not remain in the House of Assembly. We sent a resolution to the CG, which she constituted the committee. And then the panel, the committee was constituted, and then they made the report back to the House, and then we followed the report and made the decision, and the resolution was passed.
Sabon mataimakin gwamnan bai tsaya wata wata ba, kai tsaye wuce sabon ofishin nasa domin kama aiki gadan-gadan, inda mataimakin ya samu rakiyar gwamnan jiha Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun da shugaban majalisar dokoki Right Honorable Nasiru Mu'azu Magarya da sakataren gwamnati Alhaji Kabiru Balarabe, haɗi da sauran jami'an gwamnati da 'yan uwa da abokan arziki. Masu kallon mu, duka-duka nan muka kawo muku ƙarshen shirin namu na wannan mako. A madadin abokan aiki na da suka hidima domin ganin shirin ya zo muku, musamman shugaban shirin Alhaji Ibrahim Garba Tinau, sai ni da na shirya na gabatar, Bello Muhammad Dosar, ke ce da ku mu haɗa wani mako.